Hajiya Zainab, mai magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, gashi aski ya zo gaban goshi kamar yadda aka daɗe ana ta shirye-shirye na zaɓen gobe na jihar Edo wanda ke ɗauke hankalin ƙasashen duniya baki ɗaya. Shin ana iya cewa hukumar zaɓe ta kammala duk shirin da ya kamata domin gudanar da wannan gagarumin aiki?
Hukumar zaɓe ta yi nisa ƙwarai wurin shirye-shiryen wannan zaɓe. Idan muka duba yanzu a jadawalin ma zaɓen da ta fidda, za mu iya cewa abu ɗaya ne ya rage, wato wannan gudanar da zaɓen gobe idan Allah ya kai mu. Kuma a jadawalin ta ayyana ayyuka guda 13. Duka ayyuka 12n nan yanzu da aka yi su, babu wanda aka ɗage shi ko aka canza masa lokaci, an aiwatar da shi kamar yadda aka tsara. An ba da horaswa wa ma'aikata da za su yi aiki a rumfunan zaɓe, an ba da horaswa wa wakilan jam'iyya waɗanda za su sa ido a rumfunan zaɓen, an ba da horaswa wa jami'an tsaro, an raba kayayyakin zaɓe waɗanda ba masu muhimmanci sosai ba tun satin da ya gabata. Jiya Alhamis an raba masu muhimmanci sosai ɗin, ta inda kowane ƙaramar hukuma na jihar Edo suka zo suka ɗauki kayan zaɓen su a babban banki na ƙasa da ke jihar Edo, kamar yadda yake a al'ada ka tafi zuwa ƙananan hukumominsu. Yau kuma Juma'a za su rabe daga ƙananan hukumomin zuwa registration area centers saboda ya yi sauƙi zuwa rumfar zaɓe ranar zaɓe gobe da safe. Waɗannan kaya masu muhimmanci kamar da muka sani su ne takardan kaɗa ƙuri'a, takardan rubuta sakamakon zaɓe. So za mu iya cewa dukkan shirye-shirye da ake yi yana tafiya kamar yadda aka tsara kasancewar shi.
Na'am. Makonnin da suka gabata, kwamishinan 'yan sanda har ma da shi kanshi Sufeto Janar ya gargaɗi a jihar saboda 'yan matsalolin da aka samu wurin 'yan siyasa dangane da yaƙin neman zaɓe, har ta kai ga aron gama da dama da kashe-kashe. Ya zuwa yanzu ko akwai wani ƙalubale da za a ce ita hukumar zaɓe tana fuskanta dangane da abin da ya shafi kare lafiyar ma'aikatanta ganin an gudanar da wannan zaɓe cikin lafiya ba tare da samun matsala ba?
Babu wani matsala ko barazana da hukumar zaɓe take fuskanta, domin kuwa dama kullum tana aiki na haɗin gwiwa tsakaninta da jami'an tsaron ƙarƙashin shugabancin gamayyan ƙungiyoyi na jami'an tsaro, wato Access, kuma sun ba mu alkawarin cewa za su ba da duk tsaron da ake buƙata ɗin. Kuma alhamdulillahi yanzu haka ina cikin jihar Edon ne, babban birnin jihar wato Benin. Ko ina za ka ga jami'an 'yan sanda suna yawo suna patrol, komi yana nan cikin zaman lafiya da lumana, mutane na gudanar da ayyukansu ba tare da wani fargaba ko wani abu ba, suna kuma ɗokin gobe Asabar su je su kaɗa ƙuri'ansu. So yanzu dai a halin da ake ciki babu wani barazana na tsaro ko wani tashin hankali a cikin jihar na Benin.
To bisa al'ada a Najeriya, jam'iyyar da ta ci zaɓe ita ke jinjina wa hukumar zaɓe saboda sahihancin zaɓen da aka yi, wadda kuma ta faɗi ita take zargin hukumar zaɓe cewa ta taimakawa abokiyar hamayyarta ta samu nasara. Me kuke yi a wannan karo dangane da sha'anin aikinku na tabbatar da cewa kun ci gaba da zama akan alƙalai na gari ba tare da samun matsala ba a wannan zaɓe na gobe wanda manyan jam'iyyu suke kokowar ganin kowa ya samu nasara a cikinsa?
Kamar yadda hukumar zaɓe take inganta ayyukanta yau da gobe, shi yasa har ta ƙirƙiri wannan fasaha na IReV, wato wani za mu iya cewa shafi da za a iya ɗaukan hoton sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe sai a tura shi a yanar gizo domin mutane su duba a duk inda suke. Ina ga kaman wannan shine babban hanya da muka kawo na ganin cewa an bayyana zaɓen wa idon duniya ba tare da zargin ko za a yi wani abu akasin haka ba. An riga an ɗau hoton sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe an ɗaura ta yanar gizo. Duk wanda yake so zai duba ya ga me aka samu, wa ya ci a wannan rumfar. Kaga an kau da zargin cewa wai hukumar zaɓe za ta canza sakamakon zaɓe ko za ta yi wani abu da ba abin da al'umman jihar Edo suka zaɓar ba.
Saboda haka kuma ita fasahar zamani in ta zo dama ana ɗan samun kurakure, sai a yi ta daɗa inganta ta. Muka duba zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata, an ɗan samu kurakure nan da can. Bayan zaɓe, hukumar zaɓe ta yi bita ko mu ce nazari yadda ta gudanar da zaɓen gaba ɗaya tun da farko, kafin zaɓe, lokacin zaɓe da ma bayan zaɓen. Ta kira waɗanda suke da hannu a ciki a harkan, aka tattauna, aka duba inda aka nasara, aka kuma duba inda aka samu matsaloli. Saboda haka muna sa ran insha Allahu rabbi a wannan zaɓe za a ga ci gaba na musamman ta wannan fannin. Kuma ina amfani da wannan dama in sanar da al'ummar jihar Edo, kamar yadda shugaban hukumar zaɓe faɗi, wanda suka zaɓa shine hukumar zaɓe za ta sanar a matsayin wanda ya lashe zaɓen.
To ku kina da wani saƙo ga kaddara masu zaɓen jihar Edo suna sauraron ki yanzu, me zaki ce musu?
Ina kira gare su da su nemo katinan zaɓen su a inda suka a ajiye shi redi gobe idan Allah ya Asabar a fita a je a kaɗa ƙuri'a, a yi zaɓi na gari, a duba manufofi jam'iyya, a yi zaɓe kuma a zauna lafiya, a yi zaɓe cikin zaman lafiya da lumana.
Hajiya Zainab Abubakar, mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya ta INEC, mun gode sosai da wannan dama da kika bamu muka tattauna da ke.
To na gode, Allah ya saka da alheri.